Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu ta IMS Online Television, inda muke kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau za ku ji mu da ɗauke da shirin Siyasa Rigar 'Yanci, inda muka yi tattaki zuwa unguwar Ƙofar Kola, inda muka yi nasarar zantawa ko za mu zanta da wani matashi masanin siyasa, haziki mai fashin baki kuma shugaban matasa, inda za mu kawo muku rahotanni waɗanda za ku ji daɗinsu ba tare da cin zarafi ko sukan lamirin kowa ba. Malam, ya sunanka?
Sunana Zayanu Bello, amma an sani na da Zayanu Bulanko.
Malam Zayanu, a naka hasashe, duba da cewa ana fama da yunwa da raɗaɗi na talauci da kuma rashin tsaro a cikin faɗin Najeriya da kuma wasu sassa na arewacin Najeriya, a naka hasashe, a matsayinka na shugaban matasa mai fashin baki a lamuran da suka shafi siyasa, kana ganin wace jam'iyya talakawa ya kamata su ba ma dama ko su goya ma baya domin ta jagoranci al'umma a zaɓen da zai taho na shekarar 2023?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Muna wa Allah godiya da ya gwada mana wa rana.
Na'am.
Yanzu siyasa ba magana jam'iyya aka yi ba.
Me yasa ka ce haka?
Dan jam'iyya ba ita a cancanta ba.
Na'am.
Na ɗaya, matasa su yi la'akari da mai taimaka musu, ko wanda suka ganin zai taimaka musu don hasashe na. In kuma na gida shi ka sa ka kai ga guri, da yanzu jashin ɗin Ƙofar Kola, duk wanda a jashin ɗin Ƙofar Kola, da sai dai a biɗa abu gare bai biɗa ga kowa.
Kamar me kake nufi?
Dan an yi gwanna bisa jashin ɗin Ƙofar Kola yanzu haka mai ci, amma babu wani taimako da an kawo matasanmu.
Amma akwai matasa da dama waɗanda aka sama ma aikin yi a nan cikin unguwar taku.
Matasa a nan cikin anguwan nan tamu an sama musu aiki suwa? Abinda annan dama, abinda aka so majority abu rinjaya. Misali, yanzu cikin mutum 10, idan bakwai suka samu abu, to ana sa ran bakwan nan da izinin Allah suna ɗauka uku nan.
A matsayinka na shugaban matasa, baka ganin cewa gwamnati faɗi gare ta, mutanen Ƙofar Kola ba su kaɗai sun kai zaɓe ba?
To ai duk ko ina na duk garin na babu inda an kawa. Don inda kamar ai duk ɗan Birnin Kebbi da kaji ya ce bai son Aliero lokacin Aliero, ba dan a'a wai bai abin gana, a'a wai saboda Aliero wai ya so na shi, shi na fa. Duk wanda ka ji na adawa da Sa'idu, a'a wai inda ɗan Birnin Kebbi na fa, a'a Sa'idu ya so na shi, shi kenan na fa. A'a mu ba mu so na waje ba, ba mu so nawa ba, shi ke ɗaya mun zanna matasa, ko shi an ka tashi ana ta ƙarya matasa, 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 matasa za a unhwani da su, matasa za a samu abu, kuma babu wani abu da abin kai ƙaran baƙin ciki ko baka cin abin mutum ya kamata ka samu huskati. Akwai mai ruwa, amma in hina da huska ba a gane ruwa ba a ci abin su ba, sannan ba a samu huskar su ba. Sannan bari in faɗa ma, in duk shi ya ga an kai kwamiti an ka ba a sai za a iya ganin su bale a magana da su. Su 'yan siyasa ne kai ma magana na yanzu na kowane ɓangare. To ni gargaɗi na da siyasa, su waɗannan da kai siyasa manyan waɗanda ka ganin su ka siyasa, to su ya tara shawarar mu ta fara zama ɗai.
Kamar ban gane me kake nufi ba.
Yannanmu sun fara yadda wallahi da maganar mu. Sannan yannanmu sun fara magana, sun fara yadda da magana yannansu, saboda ba a tanada ma yanne yannen mu komi ba, balle su tanada mu na baya gare su, balle su su tanada mu na mu, balle mu mu tanada mu na baya gare mu. Dama abin da aka gudu shawara ta zama ɗai. Ko da nika toma da abu yana cikin zuciyarka, to zaka ban goyon ba haka ƙara mai wani abu. To an kai haka nan. Siyasa yanzu matasa kar su dibi komi, ɗan gidansu wanda ya riƙe ƙafa su a yanki, in kahirin Lega to ya ce tai, to shi an na ƙwarai gare shi mai adalci. Don haka ni siyasa yanzu abin da ka so gare ta, matasa su yi ƙoƙari su dibi cancanta. Su dibi cancanta wanda suka ganin zai kawo musu ci gaba.
Tun da muke muna hira ga kana magana cancanta. A dunkule kake magana, me kake nufi da cancanta?
Abin da a cancanta, mutum wanda ya saba yin abu.
Duk wanda ya taho da naira te 10 ya ce wani taho mu tai mu samu naira 20, ka ci naira 2 cikin naira nan 10, kana tunanin an ka samu naira 20 sai ka ci wallahi wani abu cikin naira nan 20 dan da tashi ka fara ci. Amma wanda zai riƙe nashi to ya ce ma wai taho mu tai an ka samu ka abin ga, to ka sani ko samu an ka koma hada arziki da nashi. To shi nika horon matasa da su kula da haka nan. Duk wanda ya hito takara, dan majalisa na, sanata na, gwamna na, shugaban ƙasa na, kahin ware zaɓe yana da abin da zai taimakon matasa, sai mun ga abin da yawa matasa.
In na fahimce ka, kana nuhin sai ya bayyana ma matasa da al'umma.
Babu alƙawali. Za a fara wa wasu. Dan in kace haka na abu na wanda nasu na fa kace ba su iya huku, kai za ka aje musu, sannan ka to ka ce iko za ka musu da shi. A'a, ka fara musu da naka, in ka taho da nasu sai ka karkare musu. Ma'ana da duk ɗan siyasa ce yana son mutum 20, kai na hika so kuna hina son ku, to ku yi tsaye matasa daga cikin wa majority cikin ku. Na ɗaya dai walo ya ɗauki mutum biyat ko ya ɗauki mutum 10 ko ya raba biyu, ya rabi, ya bar rabi, har in Allah sa an haka ga nasara hina yi da rabin ga. In kuma ba a kai ba, a rungume kaddara dan rabin ga da sun kwara samu wata ba a taro haka nake.
Kullum. A yau muna a garin Birnin Kebbi, Ƙofa Sabuwa, inda za mu tattauna da wani matashi haziki, masanin siyasa, mai kuma sharhi ga harkar siyasa ta yau da kullum. Malam, ya sunanka?
Da farko dai sunana Abubakar Muhammad Muktar, wanda aka fi sani da Aburata Ƙofa Sabuwa, ma gidan ɗan Abashi.
Masha Allah. Malam Abubakar, a naka ra'ayi, kamar yanzu misali jam'iyyar APC wadda ita ke mulki tun daga mataki na ƙasa har zuwa na jiha da kuma local government. Ga naka ra'ayi, kana ganin a shekarar 2023 wace jam'iyya ya kamata talakawa su zaɓa tsakanin jam'iyyun da ke fafatawa a cikin zaɓen da zai taho na shekarar 2023? A naka ra'ayi, wace jam'iyya ya kamata talakawa su marama su kuma ba ma goyon baya domin ta jagoranci al'ummar ƙasa da kuma jiha baki ɗaya?
To, alhamdulillah, hakikanin gaskiya a wannan lokaci ta jam'iyya babu wadda bata kasance ba. So abin da muke gani, komi suke yana da kyau tsaya tantance su kwantar da hankalinsu, sun waɗanda ya kamata su zaɓa wannan zaɓe da attahe. Al'amura da yawa sun faru ƙasarmu Najeriya, so yana da kyau talakawa su kwantar da hankalinsu su yi abin da ya dace gare su.
To kamar yanzu wace jam'iyya kake ganin ya kamata talakawa su zaɓa a naka ra'ayi?
So jam'iyya ya kamata yanzu talakawa su yi abin da ya zama alheri gare su. Jam'iyya to mu kaga yanzu APC dai ti muke ciki kuma ita ke jagoranta yanzu nan jihar Kebbi, ita muke yi mai ci. Ta ya kamata yanzu jama'a su yi tsaye su zaɓa mana abin da ya zama alheri.
Yanzu tun da ka zaɓi jam'iyyar APC, akwai wasu abubuwa da kake ganin jam'iyyar APC ta yi ma talakawa domin su jajirce wurin zaɓenta a zaɓen shekarar 2023?
So jam'iyyar APC kowa ya santa ya san akwai abubuwa ta kawo na cigaba da dama.
Kamar da me da me?
So kamar irin su COVID-19, su 'yan fawa da dai sauransu. So yana da kyau ko yanzu a dage a yi abin da ya kamata ga wannan jam'iyya. Jama'a su yi tsaye su kuma ganin sun mai da wannan gwamnati tudun mun tsira 2023.
Masha Allahu, muna godiya. A yanzu da muke tsaye muna tare da wani matashi haziki, masanin siyasa kuma shugaban matasa, wanda yake za ku ji bayani daga sunan shi. Malam, ya sunanka?
Assalamu alaikum. Sunana Isa Halliru, Assistant Sole Administration Ambur Sakaddi Development Area.
To Malam Isa, gashi mun zo za mu yi tattaki ko mun yi tattaki ɗin domin mu ji ta bakinka game da siyasa da kuma rayuwar al'umma. Musamman a naka ra'ayi, wa kake ganin ya cancanta al'umma su zaɓa, al'umman Najeriya da ma jiha baki ɗaya su zaɓa a zaɓen shekarar 2023?
To alhamdulillah, masha Allah, da yake wannan bayani da kai an ci gaba, kuma yanzu ina ganin an kawo matakin ƙarshe wanda yake cikewa. In Allah ya so gobe delegates za a kai ƙarshe na jagora wanda ke neman shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, ina ganin shi ya rage muna. To da yake duk dai delegate yanzu in Allah ya so wannan zaɓe shi an na ƙarshe gare mu.
To da yake yanzu ai su Hausawa dama sun ce ido mudu ne, tunda dai delegate sun ƙare nasu zaɓe. To mu kuma yanzu talakawa, wanga nauyi na wanda ya rataya ga wuyanmu, za mu dibi mutum wanda ya cicinta, mai son jama'a. Dama shugaban ƙasa na sha gaya mana dangane da lamuran siyasa, ya ce a zaɓi mutum kowane fati yake, in dai har kana da kishi, kaga wannan ga hasashen da muka yi yana iya taimaka ma talakawa, yana hake musu mutuncinsu da taimaka musu wajen abubuwa na yau da kullum, to duk fatin da shike, Allah ya so, muna sa ran in mun zaɓo shi ba mu laifi ba, kuma zai amfani al'umma 100%.
Gashi ka ce kai kana jam'iyyar APC, amma kuma kana goyon bayan a yi tsambare, misali a zaɓi wani fati wanda ba fatin ka ba.
A ba haka nake ma, ai abin da nake ma nuhi, ka san ka ba da bayani na cewa ya batun zaɓe yake. Nace ita siyasa yanzu an kai mataki na ƙarshe na zaɓen delegate, sauran guda mu APC. Don haka yanzu su mutane za su dibi zaɓen ga da delegate sun kai muna, shin cikin mutanen ga wane na ya cicinta su zaɓa? Sannan ita siyasa da aka gani an ce siyasa fa, to tsakani da Allah ba ka hana kowa ra'ayin shi. Abinda ake so in har alhorma na, to kowane fati ya tun yake, kana iya neman alhorma da ya baka ƙuri'a te da iyali ne ya jewa ma ƙuri'a, saboda ta nan na za ka gane cewa lalle kana da jama'a waɗanda ke iya goya ma baya haka kai ga matakin nasara. Don haka babu ruwanmu da wata adawa ta fati. Ita siyasa gaskiya ba a hana adawa tsakani da Allah, amma kai kanka ka san wani ya cancanta da ya zama kaza. To mu ta haka na Allah ya so cikin hikimomin ga da muke ciki, delegate ɗin ga, in Allah ya so ba za mu ba su kunya ba, za mu yi tsaye mu zaɓi cikin shugabannin ga da sun ka zaɓan mana masu adalci, kuma su ma in Allah ya so muna kyautata zaton ba za su ba mu kunya ba insha Allah.
Ba da jimawa ba lokacin taron gwamnonin Arewa suka sa hannu ga wata takarda ta yarjejeniya bisa ga cewa jam'iyyar APC daga ƙasa sun amince cewa a zaɓo wanda zai zama shugaban ƙasa shekarar 2023 daga sashen kudu.
To gaskiya wannan kaga shawara na an kai, saboda abin da yasa Najeriya ta kasu kashi-kashi. Ka san wanga ɓangare muna da gwamnoni forum, shi muka ce ma gwamnonin arewa ko?
Shugaban gwamnonin.
Yauwa, sannan muna da North, waɗancan na kudu. To kaga inda duk siyasa ta zama ɓangaranci biyu kuma kowa na da haƙƙi. To wagga hujja da sun kai tana nuna ana iya consensus na sulhu, na matakin sulhu a cimma nasara. Wagga magana sun bashe ta na shawara, ba dole sun ka ce sai an zaɓi ɗan kudu ba. Sun bashe ta akan shawara domin su kuma manya su zauna su yi karatun ta natsu, su ga dangane da maganar ga da EXCO da gwamnoni sun ka yi, shin delegate suna iya amincewa su ba da goyon baya, ko kuma in an ka zauna da waɗanga 'yan takara namu mutum 13 ana iya sulhu, ko dole sai an ta hilin daga na hanyar primaries? To kaga wagga magana ba su ce dole dole sun cilasta ma 'yan kudu da 'yan arewa ba sai an zaɓi ɗan kudu. Ina ganin wagga magana da ni da kai duk mun shajinta tun 2019, suna nuna cewa ya kamata a ce ɗan kudu ya riƙa. To ɗan kudu ai ya riƙa, saboda kaga Goodluck kudu yake, Obasanjo kudu yake, duk sun riƙa. To don haka yanzu abu na wanda sun ka ba da shawara, ba sun yanke ta na cewa dole dole sai an zaɓi ɗan kudu ba. Ina ganin insha Allahu har yanzu dai muna tamburin shawara, duk abin da ake ciki yau da ni da kayan Allah ya so muna jin abu.